Yaya zan yi yau da kaina? Ina yau.
Lalle ba ka da hankali. Ba irin wannan yarinyar nake son ka aura ba.
Hajiya, ke kika ce kina so in auri 'yar talakawa, kuma shi ne na kawo wannan ɗin, amma kuma.
Dakata, dakata. Ba ni son ka gaya maganar banza. Ban yadda ka aure ta ba. Domin har yanzu ɗin ita kanta ban ga mai gamsuwa da su ba.
Hajiya, mutanen nan mutanen kirki ne. Idan kika hana ni auren wannan yarinyar, yanzu me hujjarki kuma?
Tunanin da nake kenan, ita ma domin in gaya maka wannan dalili na da ya sa ba za ka aure ta ba. Saboda ba yanzu ma nake son ka yi auren ba.
Umma, akwai tambayar da nake so in miki in kin bani dama.
Ina jin ka, tambaye ni.
Wai menene dalilin da yasa ba kya so in auri Zainab ne?
Na gaya maka ina son wannan ya zama na ƙarshe. Kada ka ƙara yi man irin wannan tambayar. To.
Amin wa alaikum salam. Zainab.
Yanzu sai shi kenan an raba ni da kai. Ba laifin hawa ba na sauka. Sannan ban san laifin da ni ba.
Kinga Zainab, ki haƙuri. Ki da cewa haka Allah ya ƙudurta mana cikin ƙudurarsa. Amma in Allah ya yarda, mu ci gaba da addu'a sai mun cimma burinmu na zama ma'aurata.
Ka gaya mini gaskiya. Don Allah, me yake faruwa?
To, ban dai sani ba, abinda ni ma har yanzu ke ta tambaye take nan bata gaya min ba.
Idan an raba ni da kai mutuwa zan yi. Na tabbata. Kai mini alkawari don Allah ba za ka rabu da ni ba. Idan na kira wayarka kana kashe mini waya. Wannan wani laifi ne na yi wanda ban san da shi ba?
Abin da ke faruwa shine abubuwa ne suka yi min yawa wallahi yau, sai dai ki haƙuri. Saboda na taho daga office sai na buge wata budurwa. Muka yi ta asibiti. To ɗawaine dai faɗi tashin da yi haka shine sa kika ji ni shiru.
Subhanallahi. Baka ji ciwo ba ne ba ko?
Ban ji ciwo ba. Ko dai ita da na buge bata ji ciwo ba.
Jikin wanda ka buga ba shine damuwata ba. Ƙurjin da zan gani a jikinka shine damuwata da kuma tashin hankalina. Amma ya jikinta?
Alhamdulillah, jikinta da sauƙi. Duk da dai har yanzu bata farfaɗo ba.
Sa'id.
Na?
Ina zancen mu ya kwana? Har yanzu ban ji responding daga gare ka ba.
Ki haƙuri da abin da zo miki da shi.
Me ka zo za ka gaya min? Kana nufin za ka rabu da ni?
Kinga.
Sa'id, a'a.
Ba wai bana son ki ba ne.
Idan baka so na yanzu, ka fita ka gaya min gaskiya. Kar ka cutar da ni. Dan Allah ka gaya min tsakaninka da Allah.
Ba wai bana son ki ba ne.
Baka so na, Sa'id.
Ba wai bana son ki ba ne. Amma
Amma me?
Aure ba zai yi tsakanin da ke ba.
Sa'id, ba za ka aure ni ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Yanzu na haɗu da likita a waje, take gaya min cewa wai a sallama ma ashe sai gobe.
Eh, haka ta ce, ai gwara a sallame mu saboda zaman asibitin ba daɗi ne da shi ba in ban da dole.
Dama na ce bari zo in duba ta ne. Ga kuma ga wannan, ko da za ku buƙaci wani abu.
Ka gajiya da hidima?
A'a, ba komai wallahi. Ba damuwa.
Ikon Allah.
Ba komai.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Zan kuma sai goben Allah ya.
To shikenan. An gode, ka gaida gida.
Sai gobe.
To madalla, ka gaida gida. Gaida gida. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Haba, ai ni ne da godiya.
A'a.
Da ko bar wannan magana ta tsaya iya nan, ba a ce an kai ga hukuma ba, da an kai ga hukuma ai da abin ya fata.
A babu komai ai.
Ya da Allah ƴan samari, ku taimake mu da Allah. Wa'annan kayayyakin ku shiga da su.
Malam Sadiq, ba za mu taɓa mantawa da ɗawainiyar da ka yi ba. Allah ya biya ka.
Ba komai. Malama Fati.
Amma Zara'u ake kira.
Ba da ni. Ni zan zo in wuce. Yawwa. Awa abu. A gari da jikin na ta sauƙi. Ɗazu ma ka sallame ta, abin da sake nake ga na daɗe da na je office saboda sai na tsaya na kai su gida tukun.
Allah sarki. Allah ya ƙara sauƙi.
Dama ko umma, akwai abin da son gaya miki. Wato gaskiya ko mutanen suna buƙatar taimako. Talakawa ne ƙarshe. Saboda ita yarinyar daga ita sai mahaifiyarta, babanta ya rasu wajen shekara haka ɗan dama dai da suka wuce. To ina ganin ya kamata a ce gaskiya an taimaka musu.
Sarki.
Waya wace anguwa suke ne?
A ba wannan babban layi suke cikin loko nan ne unguwarsu.
Allah. Shikenan, in Allah ya kai mu gobe sai ka kai ni in je gidan nasu.
To me zai hana ko da yanzu ma sai mu je ko?
A'a Sa'id, ai dare yayi, sai dai mu bari sai gobe.
To shikenan, Allah ya kai mu gobe.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu sannu, shigo zauna. Sannu sannu. Bismillah. Sannu da zuwa. Zauna. Sannu sannu. Sannu. Sannu.
Ina yini?
Ina yini?
Na gajiya, gidan lafiya.
Lafiya lau. Lafiya ya hanya?
Lafiya lau. Madalla, ya mai jiki?
Na jiki alhamdulillah.
Ya na ga ta yi sauƙi, ai ga ana ta aikace aikace.
Sai dai ban gane ki ba Hajiya.
Maman Sa'id ce.
Oh. Sannu.
Yawwa. Lafiya lau. Ba gajiya, ya jikinki? Ban samu komawa asibitin ba, shi yasa na ce bari in zo gida in duba ki. Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya baki lafiya.
Allah sarki. To Allah sarki, sannu. Shi ashe babbar baƙuwa ce da mu.
Allah sarki. Sai ɗin ma ya ga mai can mai gidan nan ya rasu.
Allah yau mai gidan nan rasuwa. Sakamakon ciwon ƙoda da ya yi fama da shi. Mun je asibiti, likitoci suka rubuto mana kuɗaɗe masu yawa. Muka zo muka nemi taimako a inda muke zaton za mu samu. Ba mu samu ba. Haka dai har Allah ya karɓi abinsa.
Allah sarki, Allah ya ji ƙanshi. Allah shi rahama amma. Sai ya huta. Shin ni ko gidan nan gidan ku ne ko ku gidan haya ne?
A'a, ba gidanmu ba ne, haya muke yi. Dama tun bayan rasuwan mai gidan, shi wan mai gidan shi yake biya mana haya. To yau watan sa biyu kuma shi ma Allah ya masa rasuwa. Gashi wata na gaba ma mai kamawa za mu sake biyan wani kuɗin haya.
Me yasa ba za ka yarda da abin da nake gaya maka ba? Me yasa kake tantama?
Saboda gaskiya ina ganin abin mawuyacin abu ne a ce kamar ki baki da saurayi. Ko dai kun samu matsalar saurayin ki ne amma kike ɓoyin baki so ki gaya ba.
Bai kamata a ce ka yi tunanin haka ba, musamman idan ka duba yanayin gidanmu. Kullum ana kacaniyar yadda za a nemi yadda za a rufa wa kai asiri. Ta ina nake da lokacin da zan saurari wani saurayi? Ba ma wannan ba. Wa kake tunanin zai iya auren wacce ba ta da komai? Wa kake tunanin zai iya auren wanda ko an kai mishi ita ba kayan ɗaki? Wa kake tunanin zai iya wannan jihadin?
Kinga.
Ban taɓa samun taimako a wurin wani ba, kamar yadda kai mana a baya. Sai zuciyata wata lokacin har saƙa min take yi. Dama ka sake kaɗe ni, don ka ci gaba da yi mana taimako. Sai gashi mahaifiyarka ta sake danƙaro mana da wani taimakon da hankalina ya gaza ɗauka. Bana fatan aure wa kaina, saboda bana neman rabuwa da mahaifiyata.
Kinga. Abin da nake so ki gane shine ki daina kuka. Kuma ba ƙarya ba ne, kun sha wahala a baya. Amma yanzu ki ɗauka cewa tun na shigo rayuwarku, in Allah ya da wahala ku ta yanki. Daidai bakin gwargwado na zan ga cewa na yi ƙoƙari na yi taimako iyayi na. Amma ki daina kuka. Ba shi da amfani a gare ki. Sai dai ya ƙara miki damuwa ma a cikin ranki. Ki dinga amfani da ilimin ki mana.
Ka daina kirana mai ilimi. Ban taɓa yi ba, ban san komai ba. Tun da na taso, ba abin da na sani sai talla.
Amma kina so ki karatu?
Ko ina son in yi. Lokaci ya riga ya ƙure mu.
Yanzu ni magana ɗaya ke so ki gaya min. Shin kina so ki karatu?
Ki bani amsa da bakin ki.
Ina so. Ban gane abin da kake nufi ba.
Abin da nake nufi shine ki bani dama in zama miji a gare ki.
Zai fi kyau mu ci gaba da zumuncin da muka ƙulla. Amma wannan maganar ka ajiye ta a gefe.
Shin dama akwai wanda zuciyarki take so ne?
Ko ɗaya babu, kuma bana jin wani zai shiga cikinta, kamar yadda na gaya maka tun farko.
Me dalilin da sa ba za ki bani dama ba?
Saboda ina gudun ɓata maka. Dan na san daga lokacin da muka fara soyayya, sai ka ga hauka, hauragiya da rashin kan gado. Ban iya ta ba, ban san yadda ake yin ta ba. Ka ga hakan zai iya sa kai kuma ka guje ni. Ni kuma da in rabu da kai gara in mutu. Yanzu.
To. Wai yanzu duk wannan duk naki ne?
Duka.
Ikon Allah. Ikon Allah. Duka dai? Kai, wannan mutane suna da kirki wallahi. Kai, an gode musu. Allah ya saka musu.
Amin.
Amma anya Zara'u ba kya ganin mutanen nan suna da wani mugun nufi a kanki? Tunda in ba haka ba babu wata magana kwakwara a tsakaninku, amma dibi irin hidimar da suke. Kai, ina da shakku.
Ai ya ce idan zan yarda zai aure ni.
Eh? Me? Shi ya gaya miki haka?
Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, ina yau zan saka kaina, ina zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau zan saka ruhina a cikin dalilina.
Lalle ba ka da hankali. Ba irin wannan yarinya nake son ka aura ba.
Hajiya, ke kika ce kina so in auri 'yar talakawa, kuma shi ne na kawo wannan ɗin, amma kuma.
Dakata, dakata. Ba ni son ka gaya maganar banza. Ban yadda ka aure ta ba. Domin har yanzu ɗin ita kanta ban ga mai gamsuwa da su ba.
Hajiya, mutanen nan mutanen kirki ne. Idan kika hana ni auren wannan yarinyar, yanzu me hujjarki kuma?
Tunanin da nake kenan, ita ma domin in gaya maka wannan dalili na da ya sa ba za ka aure ta ba. Saboda ba yanzu ma nake son ka yi auren ba.
Wato a gaskiya har yanzu ina da shakku akan maganar yaron nan. Saboda gani nake yi kaman so yake yi ya yaudare ki. A ƙarshe ya gudu ya baki ya bar mu da tararrabi. Kai. Gaskiya dai.
Haka ne. Amma gaskiya ban shiga cikin zuciyarsa na gano gaskiya abin da yake nufi a kaina ba. Duk da dai ina yi masa kyakkyawan zato. To amma ke ma ya kamata ki taya ni da addu'a. Allah ya sa ya zamo mijina. Saboda a zahirin gaskiya yana da hali mai kyau.
Allah shige mana gaba.
Ina matsiyatan gidan nan? Matsiyata, wa'anda ba ku aji komai ba sai tsiya. Ina ma amfaninku? Haka kawai daga na ce ba kuma ko abin arziki sai a ce wai ɗana ake so. Sai ɗana ake so? Bai yiwuwa. To wallahi ku sani, raddin na ƙara jin an ce an ga ɗiyarki da ɗana. To hukuma ce zan sa ta ɗaure ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki ba a hankali Hajiya, dan girman Allah ki haƙuri.
Kan ki yi ma shiru. Kada ki ƙara yin magana, in kika saki ki ƙara yin magana sai na tsinke ki da mari.
Haba Hajiya, ina ganin girman ki fa. Ya za ki shigo cikin gida ki nemi tana mana hankali? Ko dan kin mana alheri?
Kada ki saki bakin ke saki man rashin kunya da naki hana ki auren ɗana.
Akan ɗan naki ne za ki shigo cikin gidanmu ki nemi tana mana hankali?
Ƙwarai kau.
To idan an rabu da shi fa?
Shi kenan kun huta. Kun huta da masifa ta da bala'ina.
Ki je. Dama ni ba san ɗan naki nake yi ba. Kawai kara nake masa saboda abin da ya mana.
Ta hino ni fari.
Dalilina, dalilina, dalilina. Zuciya tana kallon waze tausaya min, idan ya tana kukan waze tallafa min. Rana da zafi inuwa ƙuna abin a tausaya min. Basan dalilin yin haka ba ya zan yau da raina.
Yanzu abin da Indo take maka kenan?
Dalilina.
To banda abinta me take nufi? Ina ta taɓa ga an yi irin wannan abu. Yanzu abin da nake so da kai, ka tashi ka je gida. Kar ka gaya mata ka zo nan. Ni zan je in same ta. Ina so ki mun bayani me kike nufi. Ko za mu gamsu inda ke dosa.
Sa'id, yanzu na hana ka auren wannan yarinya shine ka je kai ƙara ta wurin 'yan uwana.
Hajiya, ki haƙuri. Ba na haka don ɓata miki rai ba ne. Na lura cewa idan na ci gaba da bin umarninki zan iya faɗawa halaka. Zan iya jure rashin kuɗi da kuma yunwa koya take. Amma ba zan iya kaucewa tarkon sha'awa ba.
Gaskiya kan, yaro kai ma ka yi tunani.
Ya, me yake baki dariya? Aminu alaikum salam.
Ina yinin ku?
Lafiya ƙalau Indo. Alhaji, an na manta da saƙon Indo ma sai da na ganta. Ka san Indo ta ce min tana so ta je ƙauye ta ɗauko ɗanta ta dawo da shi gurinta, amma idan ka yadda.
Na? Indo? Dama kina da ɗa shi ne ba ku sanar da ni ba?
Eh, ina da shi.
Eh, a wannan al'amari ai yayi kyau ai. To ai sai a je a ɗauko shi ai. Gida gashi gida dama ba kowa. Kin ga ai mun sami yaro gida jiya.
Haka ne gaskiya.
Eh to yanzu abin da za a yi Indo. A je a ɗauko wannan yaro kuma na miki alƙawari insha Allahu karatunsa da abin da zai ci da tufarsa. Ke lafiyarsa ma insha Allahu za mu kula da ita.
To na gode, Allah saka da alkhairi Alhaji da Hajiya. Na gode muku.
To amma idan an tashi tafiya ka san tare da ni za a je.
A ke Hajiya ni fa abin da yake a ɗana yake ke dai akwai ki da son yawo wallahi.
Amma wani irin son yawo, ƴar tafiyar da ba ta da nisa nan da nan ɗin.
Ba komai ba. To shi kenan a je Allah ya kiyaye. Yaro?
Ta ce ma ya ɗan tasa.
Kuma ita na ya albarka.
Hello? My lovely husband. Ok, ka dawo? To ka gani kwalliya nake yi maka. Kar ka shigo, ka bari ga nan zuwa. To shi kenan. Ok, to ga ni nan zuwa. Kar ka shigo fa. Sai na zo. Ke Indo, tashi ki shiga ɗakin ki, mijina zai shigo yanzu, ba na son ya zo ya samu kowa, ni nake so ya fara gani.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Hajjaju. Wow. Kai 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 kai. Kada in ce Balkisu ta kenan.
Alhaji kenan, sannu da zuwa.
Daga yau kin zama mai gadon zinare na. Domin kuwa ni na san na iya.
Ka iya me?
A? Na iya zaɓen mata mana. Ai sai yau na tabbatar kina da tsalelen kyau, Hajiya.
Dan Allah dan Annabi ni dai kar ka fasa min kai. Gaskiya.
A, to haka ne, ni ko na alƙawarin zan tanadi kayayyakin gyaran kan domin kullum sai na fasa shi.
Yanzu dai mu tafi mu je ka zauna dan na riga na san ka gaji.
Thanks. Haka abin yake.